Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mugun kulli kashi na 18. Ko ɗin ne ai, duk yadda mutum ya kai da haƙuri, duk yadda ya kai da haƙuri da ku sai kun ɓata mishi rai, wani abun dole ce take sawa ake yi muku shi. Ya dube ta, yanzu kwana nawa zaki yi min? Ta taɓa baki, kwana 3 kawai zan yi maka in koma, amma baka faɗa min a matsayin da ka ajiye magana ta ba. Za mu yi ta, amma ba yanzu ba. Da haka suka shiga duniyar shaiɗanci, wadda shaiɗan ya yi musu jagora. Dama can sun saba tana gidan mijinta suke tare da Baharun, har ta kai ga mijin ya sake ta. Inda kuma idanta ya ƙara buɗewa ta soma harka da waɗansu mazan. Babu yadda ya barin bai yi da Lubna ba, akan san aurenta, ta ƙi ta yarda. Sai yanzu da take son ta saka wa kullum majadan kuka da idanunta, saboda wani ɓoyayyen ƙudurinta. To ko yaya za su kwashe? Ita da Hauwa ɗin idan ta ji Lubna ce za ta auren mata miji? Lallai da akwai yaƙi ko kuma ƙulli mai wuyar kwancewa tsakanin Hauwa da Lubna. Wannan kenan. Yusuf ya fi so wanka cikin ƙananan kaya, rigar kamfanin Gucci ce mai ruwan ƙwai da baƙin wando. Ya haɗu iyakar haɗuwa sai tashin ƙamshi yake. Ya fito yana waya da mutuniyar tashi a sama. To gani nan isowa, ina zan same ki? Ta ce, Ok, to ba ni minti 5. Amma fa ina so ki mini ado da body hop da jeans, kin dai gane ko? Jabir da ke zaune yana buɗe bakin azumi da ya soma yau Monday. Ya buɗe gungunin Maltina ya sha, inda ya bi Yusuf ɗin da kallo saboda jin yana ba da irin adon da yake so a yi masa. Sai ya tuno da shi ne, ya ga kayan da suka burge shi, sai ya siya ya kawai Hindu ya ce ta saka ta yi mishi kwalliya da su. Ya gani, sai ya ji kamar gaban shi Asma'u ta yi wannan adon da Yusuf ɗin yake bata umarnin. Yusuf ya gama wayar ya dube shi, wai aboki na azumi kai ne? Wallahi ko, Jabir ɗin ya bashi amsa. Wani irin azumi? Ba watan Ramadan ba, tab. Ai na Ramadan ɗin ma, wallahi dan ya zama dole ne babu yadda zan yi. Amma ni ba wai ba wani na kashe ba in kama yin azumi. Da ma dai irin mutanen nan ne wanda aka ce idan ba su samu damar yin aure ba, to su yi azumi. Kuma ko su, a yadda duhun kai ma, inda fa sun zo fa ƙa'ida shi kenan, ko da yake, kai ma fa madan ba lafiya ba. Ko? A eh, dole ka so ma azumi abokina. To ni dai na yi wurin Asma. Ya sa kai ya bar Jabir ya yi mishi rakiya da ido. Sai ya ji kamar ya tashi ya bi shi, duk da yana kyamatar irin rayuwar da Yusuf ɗin ya yi zaɓa a kan shi. Sai ya ji a yau kamar ba laifi ba ne. Da sauri ya istighfari. Ya gama buɗe bakin ya yi sallar isha'i ya shiga ɗaki ya soma kallon ƙwallon shi. Har zuwa inda barci ya fara son kada shi. Ya zaro waya ya kira Hindu. Ya aka yi ne? Ba dai baki barci ba. Yanzu dai nake shirin yi. Ina Mimi? Ga ta nan tana barci. To ki shafa min kanta. Ke kuma ga kyautar kiss na hajjere har guda 7. Na gode. Ni ma idan ka kwanta zan zo a cikin barcinka in ɗabe maka kewata. To ina jiran ki, ki zo min da take sanyayyar ƙaunar taki. Ni ma in baki tawa. Da haka suka yi sallama. Ya bi lafiyar gado ya kwanta sai dai me? Ya nemi baccin ya rasa sai juyi yake kurmi yake yi. Yana runguma fulo. Da dai ya gane lamarin mai girma ne, sai ya miƙe ya ɗauro alwala ya shiga jerin na fulfuli yana kwararo sallah. Da addu'a mafi rinjayen addu'ar ita ce samuwar lafiyar matar shi. Sai gab da asuba ya miƙe da shirin kwanciya saboda jin shaiɗan ya sako mishi barci saboda yana gaban mahaliccinsa. Sai kuma ya gagara ya sallaci asuba. Kafin ya koma barcin, sai ya yi asuba ya kwanta. A take barci ya awon gaba da shi, inda cikin barcin nasa ma ya yi ta karo da abubuwan da yake ran shi. 7 daidai ya tashi ya yi shiri ya wuce ofis. Bai iya yin wani aikin kirki ba, abu ɗaya yake ta tunani. Har dai daga ƙarshe shaiɗan ya yi nasara a kan shi, har ya ƙosa a tashi daga ofis ɗin.
6 daidai na yamma ya yi shiri cikin ƙamshi da kakkiyar shadda mai kalar green. Mai haske ya fito sai ƙamshi yake. Da sauri ya shiga motar shi tamkar wanda yake amsar umarni. Kai tsaye ya nufi park ɗin, sai dai baya fatan ya gamu da idon sani, musamman ma Yusuf. Ya iso park ya rage gudu ya soma tafiya a hankali, tare da ƙarewa matan da ke tsaye kallo. Kowace fatanta burinta motar ta tsaya a gabanta, saboda a yau kasuwar nan sai a hankali. Suka soma ɗaga mishi hannu alamar ya za a yi ne. Ta yi daban da sauran matan wurin, tamkar Zara ce a cikin taurari. Ita ke haske, don haka idon shi ya sauka a kanta. Ya tsaya a gabanta ba ta yi zaton shi ne ba, don haka sai ya soma nuna matancinta, ko in ce halinta na an damu da ita za ta ɗauke kai. Ya zuba ƙirjinta ido, domin ku kusan rabin ƙirjinta a waje yake. Gidan mata hon ta dubi motar a sheƙe, sai dai ta san motar ba ƙarama ba ce, 4MATIC ce. Don haka ta ɗan sunkuyo don ta faɗa mishi ita fa mai tsada ce. Sai dai mai bakin nata ya datse saboda kaɗuwar da ta yi. Suka zuba juna ido. Ya aka yi ne? Ya faɗa yana dubanta. Ta samu da ƙyar ta ƙwato maganar da ta yi mata gardamar fita. Lafiya ya kake? Da yake baƙo ne a harkar, sai ya rasa abin da zai ce mata. Sai ita ce ta buɗe murfin motar ta shiga, ta dube shi ta ce, "Mu je." Gitashin motar ya gaba, inda take ta satar kallon shi. Ashe bata ga komai ba a tsarin shi. Jin bai ce mata komai ba, ya sa ta gane ba ɗan hannu bane a harkar. Sai babu mai magana har suka iso hotel ɗin. Ya kama ɗaki suka shiga, gaba ɗaya shaiɗan ya gama yi mishi famfo. Ya manta da duk wata illa da ƙazantar da yake shirin faɗawa. Ta fito daga toilet, daga ita sai ɗorin ƙirji. Ya bi cinyoyinta da kallo, tamkar wani sakarai. Ta buɗe jakarta ta fito da turarruka masu sanyin ƙamshi, ta feshe jikinta, duk yana binta da kallo. Ya lula wata duniyar, sai jin ta yi a jikinsa. Ya idda ruɗewa yana aika mata wani saƙonni shi. Har ta kai ga ta sallama mashi kanta gaba ɗaya. Tunda ta shigo duniyar bariki, ba ta taɓa cin karo da namiji mai dasa ƙauna ga ‘ya mace a irinsu ba. Zai yi wahala mace ta iya mantawa da kamar su a zuciyarta. Wannan lamari shine yasa ta jin duk rintsi tukuya tana tare da shi. Ta sallama mishi komai, ƙaunarta ta miƙa wuya. Sai dai a nashi ɓangaren lamarin ba haka yake ba. Ya yi zaton farin cikin da yake nema zai same shi. Sai ya ji akasin hakan. Maimakon ya ji daɗi ko ma ya yi farin ciki, sai ya ji wani baƙin ciki ya mamaye shi, tamkar ya sa hannu ya shaƙe ta. Sai yake ganin lamarin kamar a cikin mafarki, wai shi ne ya kwana da karuwa. Ya aka yi ya haka? Ya aka yi taka kafar shi, ya isa wurin da har tsautsayi ya kai shi, ya afka ramin da zai sada shi da wutar jahannama. Babban bakin cikin shi anan shine ya kwana da karuwa. Sai ya ga to, ina daɗin da Yusuf yake faɗa. Ana ji. Shi kan bai ji komai ba face bakin ciki. Ya tuno halalinsa da take gida Hindu, wadda ko kisin ɗinta ya yi yana gamsuwa fiye da zato. Wai yau gashi ya kwana da karuwa. Sai ya ji shin idan Hindu ta ji ko ta gane me zai faru, sai ya ga san bai yi mata adalci ba. A take so mai istighfari ya tashi ya shiga toilet. Shigar shi toilet ɗin ke da wuya wayar shi ta fara ƙara. Salma ta dubi wayar inda ta ga sunan kamar haka, Rayuwata. A take ta gane matar shi ce, sai ta ji wani matsiyacin kishi ya taso mata. Ta ja tsaki ta mai da wayar ta aji. Yawan kiran da ake ta yi ne yasa ta jawo wayar cikin takaici, ta ɗaga tare da faɗin, "Hello?" Gaban Hindi ya rikito jin muryar mace a wayar. Jabir. A ruɗe ta ce, "Ina mai wayar?" Salma ta ja tsaki, tana shirin ajiyewa Jabir na fitowa. Ras gaban shi ya sara, ba ko tantama Hindi ce ta kira. Kasancewar jiya da daddare ba su yi waya da yawa ba sosai, saboda yana ɗoki. Ya iso da sauri ya fusgo wayar daga hannun Salma. Ya shiga receipt. Yana shiga ya ga lambar Hindi ce a ƙarshen kiran. Ya dubi Salma cikin zarewar ido. Uban waye take daga wayata?
Ta tsorata da ganin yanayin da ya shiga. Ta soma in'ina, ya gaura mata harara. Tashi ki haɗa kanki ki fice, tsinanniya. Ya zube mata rafofin kuɗin a gabanta. Ta yi kamar ba za ta tashi ba. Ya nufe ta da azama, ta yi sauri ta tashi, ta haɗa komai nata ta yi gaba. Bayan ta yi abin da bai sani ba, domin kuwa ta haɗa shi faɗa da matar shi ta gida. Da sauri ya kira layin Hindu, sai dai kiran duniya ta ki ɗauka. Ya idda ruɗewa, ya yi ta kira amma ta ki ɗauka. Ya dafe kanshi yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kaɗai ya san abin da ta faɗa mata. Da sauri ya bar hotel ɗin, bai ko ƙara ko kwana ɗaya a Legas ba. A ruɗe ya so inda ya iske Hindu cikin hawaye shaɓe-shaɓe. Ya dube ta, kallo irin na tuhuma, kafin ta ɗauke kanta. Ya iso gare ta zai rungume ta, ta yi saurin ɗaga mishi hannu. Kar ka iso gare ni Jabir, don Allah ka fita daga gidan nan, bana ƙaunar in buɗe ido in ganka. Mene miki Hindu? Ta yi saurin duban shi. Wace ce na ji ta ɗauki wayarka har tana yi min tsaki da kashe min waya? Dama abin da kake yi kenan shi yasa ka ƙi tafiya da ni don kar in je in ga wani da kake toyawa a can. Ya yi saurin toshe mata baki. Kin bani kunya Hindu. In dai wannan ne ya hana ki ɗaukar wayata. Na yi zaton za ki yi mini uzuri Hindu. Abin da ya kamata ki fara yi shine, wace ce wadda ta ɗauki wayata kika ji ta? Ba zargi ba. Sai ta ji jikinta ya yi sanyi har ta soma dana sanin abin da ta yi. Idonta akan shi ta soma ba shi haƙuri. Babu komai, ya wuce. Amma don Allah ki yi min uzuri. Ko da gaba irin haka ta faru. Na bar wayata ne a ofis jiya. Tunda aikin gaban kira ki da daddare ba. Shine na yi sammakon karɓowa. Shine na iske Jessica ta ɗaga a zatonki, a zatanta. Ko ni ne na kira, da ta ji ba ni ba ne, sai ta katse wayar. Da haka da ya lallaɓa ta, ya kuma linke ta baibai. An ce mata da miji sai Allah, sai gashi tana ƙyalƙyala dariya. Inda da kanta ta yi wa Yaya Makiyo magana akan za ta koma gidanta. Ya yi wa Hajiya magana akan komawar Hindun gidan mijinta. To, Makiyo tunda tana so ta koma ai sai a maida ta ko? Idan kuma tana son a sauya mata wani abun ko a siyo mata waɗansu abubuwan sai a mata duk abin da take buƙata. Ina yi mata fatan alkhairi da kuɗin gabaki ɗaya. Da haka Yaya Makiyo ya maida ita gidanta, inda Azima da Haidar suka iso. Da haka dai Jabir ya koma bakin aiki bayan an sha soyayya, inda ya tabbatar Hindu daban take a cikin mata. Domin ko hannunta ya riƙe yana gamsuwa har gobe. Yana jin baƙin cikin abin da suka yi da Salma. Sai dai da ya tuno ya dinga yin istighfar yana neman gafarar Ubangiji. Wannan kenan. Wata 3 daidai da faruwar al'amarin, ta wayi gari tana ta sheƙa amai kafin zazzaɓi ya rufe ta. Tana kwance cikin bargo tana ruwar sanyi. Wayarta ta yi ƙara, ta yi banza da ita. Ta yi ƙaranta ta gama. Jin kiran ba mai ƙarewa ba ne, ya sa ta juyo wayar inda ta yi arba da lambar da ta yi saving a kai, mai sunan tsohon Najadu. Ta ja tsaki tare da katse kiran wayar, daga baya ma ta kashe ta gaba ɗaya. Naso ta shigo ɗakin, tana faɗin, wai ko yau ba za ki fita ba ne? Ta dubi Nanso. Ba na jin daɗi ne Nanso. Idan kin fita don Allah ki turo min Asama, ina so za mu yi magana da ita. Ok, bari ma in kira miki ita ta waya. A take Nanso ta kira wayar Asama ta sanar da ita, Salma na son magana da ita, kuma tana son ganinta. Suka gama wayar ta dube ta. To Salma, ko za mu je asibiti ne? Eh, zan je Nanso. Ina tsoron wani al'amari ne a tare da ni, shi yasa ban so zuwa asibiti ba yanzu. Nanso ta zuba mata ido tana ƙare mata kallo kafin ta zauna a gefen gadon. Anti Salma, ba ki da shigar ciki kuwa? Ki dubi fatar ki ta yi fari sosai, kuma kin yi ƙiba. Gaskiya gwara ki je asibiti, idan shi ne ma a yi maza-maza a cire miki shi tun kafin ya girma ki zo ki sha wahala wajen zubar da shi. Ta zuba Nanso ɗin ido, jin abin da take faɗa. Ko shakka babu ita ma ta hasaso hakan. Ni kaina Nanso, hasashen da na yi kenan.
Hala ba ki ɗauki matakin kariya ba ko? Ta kiɗa mata kai alamar e. Ai kin yi wauta Salma. Ai matuƙar za ki je ga maza sai kin yi shiri. Don kin san maza kala-kala ne. Wani in dai zai tara da ke sau ɗaya sai kin yi ciki. Haka ne nan so. Ni kaina na san daban yake a cikin maza. A'a, to sai ki yi azamar kwakware shi kuwa. Ki maza maza ki cire ɗan banza, tun bai kashe miki kasuwa ba. Ta miƙe. Ni zan wuce don ina da kwantar ragon kwana ɗaya da Alhaji na. To sai kin dawo. Na so ta fice cikin shiga ta neman fitowa. Kaɗan ya rage a kira ta da tsirara haihuwar uwarta. Fitar nan so babu daɗewa Asama ta shigo tana ƙarewa Salma kallo. Amma Salma, kin gano ruwan da kika ɓallo ko? Ta ce, na me fa? Kar dai ki ce min ba ki ga yadda kika sauya ba. Ta ce, abin da ya sa na kira ki kenan. Ta ce, to tashi mu je ga Dr. Nasir, in ma jangwam ɗin ne yanzu na a kwakwale ɗan banza. Suka fice zuwa asibitin Dr. Nasir, inda ya auna ta. Sai dai ciki ne wata 3 daidai. Sam ta ji ba ta son a zubar da cikin, saboda babu komai, uban cikin shine wanda take so fiye da komai, fiye da rayuwarta. Ta miƙe inda Asama ta dube ta. Me kike nufi Salma? Asama ta tambaye ta. Salma ta ce, mu je gida Asama, za mu yi maganar. Asama ta ce, ta yaya za mu yi magana a gida? Mu yi magana alhalin ga inda kuma ya kamata mu yi magana inda za a magance matsalar? Ta ce, ke dai zo mu je. Asama ta miƙe. To mu je. Suka baro asibitin Dr. Nasir suka iso gida. Suna zuwa Asama ta dube ta ta ce, me kike so ki ce Salma? Koko za ki ce za ki haifi ɗan soyayya ki raina? Salma ta dubi Asama ta ce, ba na jin zan iya zubar da cikin nan Asama, domin ko uban cikin nan shine burina. Kar ki yaudari kanki hajiyata. Waye kuma uban ciki? An faɗa miki aure da bariki abu guda ne? Da har za ki kira uban ciki? Ina ce kuɗi ya biya ki kika sallama mishi. To ta yaya za ki yi tunanin kina da business da shi? In ma kin bar cikin nan ko kin haifo shi, to ɗanki ne ba na kowa ba. Yo idan haka ne, ai da babu ɗan shege, kowa da uban shi. Don haka ki nutsu ki san me kike yi. Salma ta murmushi ta ce, ba za ki gane ba ne Asama. Cikin nan zai zame mini tsani ko garkuwa akan cikar burina na auren uban shi. Ko babu komai, zan so ɗan ko ɗiyar, matuƙar yayi kama da uban shi. Asama ta miƙe. To ni dai na faɗa miki, gwara ki san tirin da za ki dafa akan cikin nan. Amma haife shi ba abu ne mai sauƙi a gare ki ba. Babu ma abin da zai jawo miki face ci baya, don ke kanki kin sani. Akwai mutanen da ba sa kula mai ciki a bariki. Idan har hakan ta faru da ke, to ina tabbatar miki da ƙarshen ki ne ya zo. Kuma shi wanda kike ta yi domin shi, wallahi babu abin da zai yi miki, musamman idan kika yi duba da yau wata 2 rabanki da shi. Idan ko yana da sauran buƙatar ki, to da ya neme ki. Jiya ya zama dole, amma yarda kan bata zama dole ba. Da haka Asama ta fice inda Salma ta raka ta da ido. Ba za ki gane ba Asama. Ni kaɗai na san ribar cikin nan zai kawo mini akan uban shi. Ta silar shi ne ma zan samu cikar burina. Don haka ba zan zubar da shi ba sai na haife. Wannan kenan. Tana cikin haɗa mishi kayan wankin shi. Ta yi karo da abin da ya firgita ta. A tsorace ta yarfar da abin da ta gani. Kafin ta ɗauko su, ta soma juyawa. Ta ƙare musu kallo don ta tabbatar da ba nata ba ne. Sai ta ji hawaye yana kawo mata a gefen idonta. A gefe ɗaya kuma ta ajiye su ta ci gaba da haɗa kayan wankin. A cikin aljihun rigar shi kuma ta sake cin karo da wani abin mamakin. Ta soma juya abin da ta ciro a cikin aljihun ƙwaya 4 shi da kwaroron roba, ma'ana condom. Idan har shi pant da brazier ɗin da ta gani a cikin kayan shi ba nasa ba ne, to amma shi kwaroron roba fa. Sai ta tuno da matar da ta ɗauki wayar shi kwanaki, amma ya zo ya yi mata daɗin baki. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 18, sai ku bi mu a kashi na 19 domin jin yadda ta kaya.
Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV.